Eagle 24, garkuwar al'umma.
Matsayar da 'yan majalisun Arewacin Najeriya suka cimma a kan ƙudurin haraji. Yadda za a riƙa kasafin kuɗi tsakanin jihohin sabuwar dokar harajin Najeriya. Daga ƙetare za ku ji cewa manyan 'yan takara biyu da suke gwara kan 'yan asalin Ghana. Ko me ya jawo saɓani tsakanin Faransa da ƙasar Chadi? Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Eagle. Yau muna 4 ga watan Disamba shekara ta 2024, wanda ya daidai da 3 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446. 'Yan majalisar dattawa da ke shiyar arewacin Najeriya sun buƙaci a dakatar da ƙudurin sabuwar dokar haraji da ke gaban majalisar da shugaban ƙasa ke neman amincewarsu. A cikin wata tattaunawa da suka yi a Litinin ɗin da ta gabata, 'yan majalisar sun ce sun cimma matsayarsu bayan cikakkiyar tattaunawar da suka yi. Wannan na zuwa ne bayan majalisar wakilai ta dakatar da duk wata muhawara da ta shafi ƙudurin dokar harajin, bayan wakilan jihohin arewacin ƙasar a majalisar sun nuna adawa da ƙudurin dokar. 'Yan majalisar sun cimma wannan matsayar ne bayan ƙudurin sabuwar dokar harajin ya tsallake karatu na biyu, kuma tuni aka miƙa shi gaban kwamitin kuɗi na majalisar domin sauraron bayani daga ƙwararru. Ƙudurin dokar harajin dai ya haifar da zazzafar muhawara a Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa 'yan majalisar tarayya, wanda ya ƙunshi manyan ɓangarori guda huɗu domin amincewa. Sai dai al'ummar arewacin ƙasar na ganin zai wa yankin illa. Ana ci gaba da zazzafar muhawara a Najeriya akan sabon ƙudurin gyaran fuskar da dokar harajin ƙasar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa 'yan majalisa. Tun a farkon watan Oktoba ne shugaban ya aika wa majalisar ƙudurin, wanda ya ƙunshi manyan ɓangarori guda huɗu, domin neman amincewarsu. Sai dai wani ɓangare da ya fi jan hankalin al'ummar ƙasar na ganin al'amarin ta wata fuskar daban. Kamar yadda wasu daga cikin muhimman ɓangarori da suka yi adawa da dokar, Majalisar Tattalin Arzikin ƙasar da wasu daga cikin gwamnonin jihohin Arewa, inda suka buƙaci a jinkirta miƙa dokar. Duk da cewar Majalisar Malamai ta Najeriya, wadda ita ma ta nuna adawarta ga ɗaukacin dokar.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare, inda za ku ji cewa 'yan arewacin ƙasar Ghana da aka fi sani da mutanen kan tudu sun shiga ruɗani da samun rarrabuwar kai dangane da mutumin da za su zaɓa a matsayin shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi ranar Asabar 7 ga watan Disamba. 'Yan takara 12 ne ke fafatawa a zaɓen neman shugabancin ƙasar na shekara ta 2024 domin maye gurbin shugaban ƙasar wanda ke kammala wa'adinsa na biyu. Sai dai kuma ana kallon fafatawar za ta fi zafi tsakanin tsohon shugaban ƙasar John Mahama na jam'iyyar adawa ta NDC da mataimakin shugaba mai ci Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP, waɗanda dukkaninsu sun fito ne daga ɓangare ɗaya, wato arewaci ko kuma kan tudu kamar yadda ake faɗa a Ghana. Wani mazaunin unguwar Ni'ima da ke birnin na Accra, Malam Sani, ya shiga cikin ruɗani inda ya ce bai san wanda zai zaɓa ba tunda ba shi da jam'iyya, ballantana ya ce zai zaɓi abin da jam'iyya ta ce. Inda kuma masana kimiyyar siyasa da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun jaddada tunanin da Malam Sani yake da shi. A ranar Alhamis ne ministan harkokin Faransa, Jean Noel Barrot, ya amsa kiran waya daga shugaban ƙasar Chadi, Muhammad Idris Deby, a daidai lokacin da yake ziyarar aiki a ƙasar ne, inda ita kuma ƙasar Chadi za ta yanke alaƙar harkokin soji ta goman shekaru tsakaninta da Faransa. Duk da cewar Faransa ta yi wa Chadi mulkin mallaka. Alaƙar harkokin soji tsakanin ƙasashen biyu ta samo asali ne daga wata yarjejeniya da ta kwashe kusan shekara 50, wadda Faransa ta sake saka wa hannu kan yarjejeniyar bayan an yi mata garan bawul a shekarar 2019. Amma shugaban ƙasa Muhammad Idris Deby ya shaida wa Minista Barrot cewa zai rushe yarjejeniyar. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin 'yan uwa da abokan aiki, sai editan da ya tace labaran, Malam Labaran Isa Sharaɗa, ni da na karanto labaran, Zainab Usman Abdullahi, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, nake cewa mu huta lafiya.